الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Kamar yadda muka faɗa a shirinmu da ya gabata cewa yadda ake gane zuma mai kyau a cikin bayanan da muke a cikin zuma, mun faɗi cewa idan aka ɗiga ta ƙasa ba za ta baje ba. Idan aka sa yatsa a ciki ka ɗago, zarenta zai biyo, bai yanke da wuri ba. Sannan aka sa ashana a cikin ta ƙyasta, za ta kama. To akwai wani ɗan uwa daga jihar Kebbi mai suna Abdullahi Malam, shi ma masanin zuma ne kuma mai kiwon zuma ne. Ya ce sai ya bugo min waya na musamman ya ƙare mu akan cewa, malam, wato mujirmai da suke algusɗin zuma, ya ce illarsu ta wuce nan, su ma sun daɗa gaba, sun daɗa gano waɗansu hikimomin da za ka sa ashana a cikin zumar su ka ƙista ta kama. Za ka sa yatsa a ciki ka ɗago, zaren ya biyo, bai yanke da wuri ba. Za kuma ka ɗiga ta ƙasa ba ta baje ba. Kuma haƙiƙanin ba zumar gaskiya ba ce. Wani abu za su dafa, in ka gan shi kamar zuma saboda ƙwarewa, ko ba zuma ba ce. To shi yasa sai muke ganin dacewar mu gaya wa al'umma wannan bayani saboda a yi gyara. Kuma ya ƙare mu da cewa yadda ake gane zuma mai kyau a yau, wanda bincike tabbatar, shine ka samu farin tambulan tas, ka sa zuma a ciki kaman ɗaya bisa ukunsa, sai ka sa ruwa a ciki, sai ka gauraya. Ka sa masa ruwa kaman wanda ya ninka zumar guda biyu haka. Yawwa, in ka girgiza wannan tambulan ɗin bayan ka gauraya, to idan ka buɗe tambulan ɗin za ka ga kumfa a kansa. To in zuma mai kyau ce, za ka ga wannan kumfar, kuma wannan kumfar ba za ta gushe da wuri ba. Idan kuma ta jabu ce, idan ka gauraya ka buɗe, za ka ga babu komai na kumfa. Sannan kuma in zuma mai kyau ce, in ka ɗanɗana ta, in ka sa hancinka a cikinta, ka sunsuna ta, za ka ji tana ƙamshin furanni. Idan kuma ta jabu ce, za ka ji kamar tana ƙamshin cakulet cakulet haka, wanda wani abu dai wanda aka yi ta da shi, shi za ka ji tana ƙamshi. Sannan kuma abu na uku wanda ake gane zuma da shi, ya ce wannan tambulan ɗin idan ka ɗauko shi da ke fari tas ne, ka ɗora shi akan tafin hannunka, in ka duba cikinsa ba za ka ga tafin hannunka ba, ba abun da za ka gani banda ita zumar. Amma idan zumar jabu ce, kana dubawa za a ga tafin hannunka, za a ga har zane-zane, wato yatsunka sun fito ko tafin hannunka. To waɗannan dai su ne hanyoyin da ake gane zuma mai kyau. Wannan kenan. Sannan abu na gaba da ake gane zuma wacce za ta yi amfani akan duk bayanan da muke ɗin nan, su ne dole sai zumar ta kasance lokacin da za a ebo ta, wato bata shiga wuta ba. Na farko, babu wani da aka ebo ta wajen tacewa ba a dafa ta ba, ba a buƙatan dafawa, ba a buƙatan a sa ta a wani injin da za a kunna masa wuta, wato ya burge ta, ya rarrabe ruwanta da kuma tiƙarta. Idan aka yi haka, ana rasa waɗansu sinadarai manya-manya a cikinta guda biyu, na antibiotic da antiseptic, sinadaran da suke maganin ƙwayoyin cututtuka da suke haifuwa a cikin jiki, yadda mutum bai kamu da su ba. Sannan kuma da antibiotic wanda ke maganin ƙwayoyin cututtuka domin kada su girma su mutu. Waɗannan antibiotic da antiseptic, muddin in dai zuma ta shiga wuta, to an rasa su, musamman in zaka sha ta akan infection, to ka gane cewa wannan tasirin ba za ka gan shi ba. Ana da buƙatar zuman da aka tace ta a bisa tacewa ta ɗabi'a. A zamanance ana amfani da centrifugation, sannan ana amfani da thermal shock wajen ita tace wannan zuma ɗin, sannan ana amfani da pressure. Da pressure ana amfani da wuta ne kai tsaye, na'urori masu wuta. Thermal shock, musamman kamfanoni su suke amfani da wannan tsari wajen tace zuma. Suna amfani da wato zafi ne sosai da zai narka zumar, ya tace ta domin ta yi ruwa, ta yi haske garai-garai, kuma ya kasance ba za ta kwanta ba. Domin zuma asali, in dai zuma ta asali ce wacce bata shiga wuta ba, ba a mata coge ba, babu a ɗauko ta, ba wani abu da aka mata da ya saɓa, to wata rana in ka buɗe ta za ka iya samu ta kwanta ta yi bacci. Ana samun wannan. To dole ne zuma ta kasance tata ta haƙiƙa. In a gargajiyance ne, irin tatan da ake ɗauko ta a cikin ƙwarya ko a masaki, a aje ta a rana, ta ɗan sha rana na ɗan lokaci don ta sake. Nan ma ranar ba wai ta jima ba, ba don ta jima a rana ba. Sai a kawo ta, sai a tace ta, ana matsewa da rariya, rariyar tata. Ruwan yana faɗawa cikin masaki, wannan tunkuzan kuma ana ajiye shi a gefe. To duk zuman da aka tace ta bisa wannan tsarin, wato ita ce tata ta haƙiƙa ta zuma, wacce da aka yi amfani da ita, wato za a ga duk abun da aka faɗa a kanta. Abu na uku da ya zama wajibi kafin a samu fa'idan zuma shine a gane cewa kowane ciwo da yadda ake amfani da zuma a kansa. Shi ma idan ka kuskure amfani da zuma a bisa ƙa'idar wannan ciwon, nan ma ba za ka samu buƙatar ka ba. Idan muka yi la'akari da wancan hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani ya zo ya ce masa ɗan uwansa cikinsa na ciwo, yana gudawa, aka ce je ka shayar da shi zuma. Sai da ya sau uku wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dawowa akan cewa ya shayar da shi zuman, amma cikin bai warke ba, bai daina gudawa ba. A ƙarshe Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka je ka shayar da shi zuma. Ya je ya shayar da shi zuma kuma du daga baya wato ya warke. Malamai suka ce zumar tana narka wata madda ce a cikin cikinsa can ta ciwo, tana sa yana gudawarta. Sai da lokacin da maddar ta ƙare daga cikin cikinsa ne tukuna gudawar ta tsaya, ya warke. To ashe kaga anan, wato shi wannan in bai bi wannan ƙa'ida ba ta shan zuma, ashe kenan bai zai warke. Da misali a ce ya sha ta sau ɗaya kawai, rana ɗaya ya ga babu canji, sai ya bari. Kaga bai bi ka'idar zuman bari ba, shi yasa bai samu buƙatarsa ba. To kowane ciwo ana buƙata ka san yaya ake warkar da ciwonka da zuma. Sai ka bi wannan ƙa'idojin ne wato za ka samu garaɓasar da muke faɗa ɗin a dangane da sha'anin zuma. Saboda haka ita zuma, wato Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fihi shifa'un linnasi, a cikinta akwai waraka ga mutane. Yace ujriyat buhusun wa dirasatun wa tajarubun daqiqatun jiddan ala asaril asali. An gudanar da bincike bila adadin akan tasirin zuma akan matsalar, akan ɓangaren gaɓoɓin narka abinci, akan wato damatsu da jijiyoyi na jiki, akan fata, akan ciwon hanta, matsalolin hanji, akan ciwon sukari, akan ciwon kansa, akan ciwo wato da mutum ya ji a kan fata, da matsaloli daban-daban, kuma an warke. Sharaɗin warakar ita ce waɗannan ƙa'idoji da muka wato ambata. Ita wato yadda al'amari yake, malamai suka ce wato ita duniyar, ita zuma duniya ce mai zaman kanta. Duniya ce mai zaman kanta. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'aninsa, a can cikin Suratul Nahali, ya ambata mana ƙissa ta zuma da yadda duniyar ta take gudana, take samar da abubuwan da suke amfanin ɗan adam da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari. Zuma ita ce kawai daga cikin jinsin ƙwari wacce ta ribauta har aka ambaci sunan wato sura guda ta Alƙur'ani da sunanta, Suratul Nahl. Allah ya ce, bismillahir rahmanir rahim, wa auha rabbuka ila nahli anittakizi minal jibali buyutan wa minash shajari wa mimma ya'rishun. Summa kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki zulula yakhruju min butuniha sharabun muktalifun alwanuhu fihi shifa'un linnasi. Wato Allah yake cewa, wato Allah yana yin wahayi na ishara, Allah yana yi zuma ishara da ta riƙi duwatsu, ta riƙi bishiyoyi, ta riƙi kango-kango da ake ɗorawa zaman gidaje. Wato kuma in ka duba nan, Allah umurnin da ya ɗin ya ce, "Wa auha rabbuka ila nahli anittakhizi", wato Allah ya yi ishara ga zuma cewa ki riƙi duwatsu, bishiyoyi, kango-kango zaman gidaje. Umurnin na ta'anisi ne, sai aka yi umurni ga me? Ga mataye, ba maza ba. Amma muka duba duk inda ake aikace-aikace, su waye suke yin sa? Maza. Amma a duniyar zuma kuma al'amarin daban yake. Wato sai Allah sai ya umurni ga waye? Wato ga matan zuma ya wannan umurni, ba ga maza ba. Mecece hikima a ciki? Masana na yau da suka yi bincike a al'ummar zuma, a duniyar zuma, sai suka gano wato ashe akwai nau'i-nau'i daban-daban na ƙudan zuma. Akwai mazaje, su ne ake cewa azzukur. Akwai shangalat, su ne mataye. Sannan akwai almalikatu, sarauniya, ita ce ɓangare nau'i na uku. Sannan kuma akwai yarakat, jarirai, wato ‘'yan tayin zuma kenan. To waɗannan wato su ne nau'i guda huɗu wato na zuma. Su almalikatu ita ce sarauniya, aikinta shine ta samar da ƙwayaye waɗanda za a fafe ƙudan zuma ƙanana daga ɓangarenta. Aikin mazaje kuma su ne su barbari ita uwar zuman, su barbari ita uwar zuman. Domin me? Domin ta dinga samar da ƙwayaye wajen me? Wajen samar da wato ƴaƴayen zuma waɗanda zuriya, ta hanyar su zuriya ba za ta yanke ba. Waɗansu suna mutuwa, ana haifar da waɗansu. Aka ce a kowace rana wannan sarauniyar tana haifan ƙoyi daga 1,000, 2,000 na zuma a kowace rana. Kuma takan yi tsawon shekara 3 zuwa 4 tana raye. Sannan kuma su kuma matayen zuman, wato su suka fi yawa. Aka ce a kowane al'umman zuma akan iya samun maza daga 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 har zuwa 5,000. Ai, sorry, akan samu ɗaruruwa na mazaje har zuwa dubbai. Sannan kuma mazaje kuma, matayen kuma su ne kaso mafiya yawa. Akan iya samun 20,000, 30,000 a wuri guda, wanda duk matayen zuma ne. Su kuma me aikinsu? Duk wata hidima da ka sani na duniyar zuma su suke yi. Su ake cewa shangalat da Larabci. Su ne suke zuwa su ebo ruwa, su ne suke zuwa su ebo wato ruwan furanni, su suke gina gidajen zuma, shine sham'un wanda ake ce masa beehives ko honeycomb. Wato su suke, daga ɓangaren su ake samun tsaro, daga ɓangaren su, su suke samar da iska da za ta gudanar da wannan wurin, saboda a dinga fifita wannan wurin inda zuma take. Su suke samar da ayyuka da yawan gaske. Sannan abu na uku, abu na huɗu su ne yarakat. Yarakat kuma su ne jariran zuma ƙanana kenan, waɗanda ake ƙyanƙyashewa ko aka ƙyanƙyashe, waɗanda ake lura da su, wanda a ƙarshe su ne za su zama zuma. Sannan kuma su waɗannan matayen su suke samar da ita zuma kanta da muke sha. Banda ita zuman karan kanta, akwai waɗansu abubuwa kuma da suke samarwa. Akwai rahiqul ashar, akwai giza'ul malaki. Giza'ul malaki shine ake ce masa wato royal jelly. Sannan kuma akwai pollen, wato iri ne na itatuwa wanda suke ɗauko su a sawayensu. Ana samun wato pollen wanda su ma waɗansu tsabobi ne wanda suke ɗauke da sinadarai da suke magance abubuwa daban-daban. Sannan abu na uku, banda ita zumar karan kanta, ana samar da wani sinadari da ake ce masa rahik, wanda ana ce masa propolis. Propolis ruwan itatuwa ne da sinadarai na zuman. Su ma wato zumar ce take samar da su, wanda take amfani da su wajen kiyaye gidajen zuman da tsaftacewa da sauransu. Waɗannan fa duka Wato a ƙarƙashin ayar zumar can ta tattaro komi da komi. Shi yasa wani professor ya kai shekara 40 yana aikin beekeepers, yana lura da zuma, yana karantarwa, yana ɗabbaƙawa. Da aka karanta masa wannan sura, ai aya ta cikin Suratul Nahl ɗin nan, wato sai da ta girgiza shi, saboda ya ga shekaru 40 da ya yana aikin zuma, ga aya guda ta zo ta faɗi abun gabaki ɗayansa, sannan ko kowane ilimi da za a faɗa nan gaba ya shigo ciki. Wannan kenan. Wannan kawai ya isa mu gane me, wato mu gane baiwa ta Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Komi na tafiya ne a bisa tsarinsa. Wannan kuma ba wani abu ba ne, hikimomi ne da Allah ya yi wa ɗan adam domin ya rayu zuwa ga ajalinsa da yanka masa. Daga cikin abubuwan da zuma take magancewa, idan muka duba, kafin mu je ga abin da zuma take magancewa, masana suka ce wato a cikin Alƙur'ani mai girma, wato Allah ya kawo bayani na zuma akan waɗansu tare da waɗansu kalmomi taƙaitattu. Saboda me? In ka duba ainihin cikin Suratul Nahl ɗin, wannan aya da ta yi magana akan zuma, ai sura, ai aya ɗaya ce, amma kuma kalmomin ta kaga ƙididdigaggu ne, amma ta tattaro wani nau'i na ilimi wanda Allah ne kawai san faɗinsa. Allah ya ce faqad ittakaza nahlu bi wahayin min Allah ta'ala buyutan min aljibali fi badil amri. Allah ya umurci zuma da ta riƙi gidaje a cikin ishara da ya mata, ta riƙi itatuwa, sannan kuma ta riƙi kango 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 da mutane suke ɗorawa domin ta je ta yi rayuwa a ciki har ta samar da zumar da za ta amfana da ɗan adam. Malamai suka ce wannan duka wato akwai izina, akwai karatu, akwai wa'azi a ciki, wanda mutum zai gane cewa kowane al'amari wato yana gudana ne a bisa ainihin ikonsa Subhanahu wata'ala. Ya ce wato gabanin mu shiga a ɓangaren ijazi na ainihin zuma, ya ce ya kamata mu waiga ila madan nizami wa diqqati lazaini yahkumani jama'atin nahli mustaqirra. Ya kamata mu dubi ita surar zuma ɗin karan kanta, yadda take gudanar da rayuwarta. Yake cewa faminal ma'arufi, na daga cikin abun da aka sani, annal jama'atal wahidata tata'allafu minal mamlakati. Duk al'ummar zuma tana samuwa ne tukuna daga sarauniya, a samu sarauniya, awil ummu, ko kuma ita ce uwar tafiyar gaba ɗaya. Wa adadun yatarawahu baina 400 nahalatin wa 500 nahalatin min zukuri bil idafati ila adadin ha'ilin min al'amilati. Za a iya samun kuma mazaje tsakanin 400 zuwa 500 waɗanda suke duniyar wannan zumar. Sannan kuma za a samu dubbai na matayen zuma waɗanda suke ayyukan da muka ambata a baya can, waɗanda ake ce musu shangalatu. Dama akwai azzukur, akwai almalikatu, akwai ashangalatu. Wa sigaru fi dauri takwin. Sannan kuma akwai ƙanana waɗanda ake ce musu yarakat, waɗanda ake wato aka ƙyanƙyashe su ko za a ƙyanƙyashe su, wanda su ne za su zama al'umma ta gaba. Yake cewa ammal malikatu fa alaiha wahdaha wad'ul bayd allazi yakhruju minhu nalul kaliyati kulliha. Masana suka ce amma ita zuman nan, ita uwar zumar kenan, sarauniya, ita ke da nauyin samar da ƙwai waɗanda za a ƙyanƙyashe ƙanana, waɗanda su ne za su kasance al'ummomi a gaba. Wannan kenan. Yake cewa wazzukuru alaiha faqat talqihul malikati bainama taqumu shangalatu bi jami'il a'mali wa jam'il giza. Yake cewa aikin maza su kawai su barbari ita sarauniyar ne. A kowace rana tana samar da ƙoyi 1000 zuwa 2000. Aikin mata kuma su ne sauran ayyuka da suka rage gabaki ɗaya. Yace, malam yake cewa wa mislu ba'dil masaliki wa fi rihlati iktishafi al-jam'il ghizai tayyibi tasta'inu nahalatul amilatu bi hawasiha allati mana'aha Allahu iyyaha. Malam yana mana bayani a cikin wannan littafi, littafin da muke karantawa, Shine Al-Mawsu'atul Kauniyatul Kubra, Ayatullahi fi Mamaliki Tsairi wan Nahli wan Namli wal Hasharat, na waye? Na Dr. Mahir Ahmad As-Saufi. Wani littafi ne wanda waƙafi na ƙasar Dubai su suka ɗauki ainihin nauyin buga shi, wanda malamai daga fannoni daban-daban na ilimin addini da na zamani, wajen malamai 269 suka ba da gudunmuwarsu a samar da shi wannan littafi ɗin. Wannan littafi mausu'a ce, wato encyclopedia ne na Alƙur'ani mai girma. Duk wani abu da aka kawo wanda akwai dogon bayani a kansa, musamman a fiska ta zamani, to an buɗe bayanansa da yawa. A cikinsa ne muke wannan tafsiri ɗin. Malam yake cewa, ya ce, wa fi rihlatil iktishafi li jam'il giza, idan muka duba yadda zuma take tattaro wato abinci, ya ce tasta'inu nalat amilatu bi hawasiha. Ita zuma da za ta je ta ebo ruwan itace, tana amfani ne da gaɓoɓin da Allah ya mata na ido da hanci da zai shaƙo ƙamshi da ido da zai hango, wanda fahiya muzawwadatun bi hasati shammin qawiyyati an ɗariqin qarnil istishari fi rasiha muqaddaman. Tana amfani da jiyo ƙamshi na 'ya'yan itace daga nisan duniya da waɗansu ƙaho da yake saman kayanta kaɗan, waɗansu guda biyu. In ka duba zuma, a kanta akwai waɗansu kaman gashi guda biyu suna zaman kaman ƙaho. To da su Allah ya mata hikima na shaƙo ƙamshin fure daga nisan duniya. Kama anna tatamatta'u bi hasati ibsarin jayyidin tumayyizul bayada was sawada wa ba'dal alwan. Haka kuma wato zuma, wato Allah ya mata ido na rarrabe launoni daban-daban, farare, baƙaƙe, koraye, yelo da dai sauransu, za ta rarrabe su daga nisan duniya. Kama anna ta, ya ce wa alal akassi allaunaini al-azraq wal asfar, ya ce babu ma kamar launi fari da fatsi. Wa hiya tamtazu alal ainil bashariyati fi ihsasiha bil ashi'ati fawqa al banafsajiyya. Yace zuma Allah ya mata baiwa wajen hango abun da idon ɗan adam bai zai iya hango shi ba saboda ƙanƙantarsa. Wato za ta hango ƙorama ko dokar daji wacce take ɗauke da furanni da 'ya'yan itace daban-daban daga nisan duniya, da launinsu da ƙamshinsu daga inda take. Za ta hango nesa, ta hango waɗannan inda idon ɗan adam bai zai iya zuwa ba. Yace mislu ba'dil masaliki wan nuqushi allati tarshudu wa taqudu ila muktazir rahiq. Haka kuma da waɗannan ɗin za ta hango sinadaran da za ta shawo na ruwan furannin itace daga nesa. Wala yumkinuna al-kashfu anha illa bi taswiriha bil ashi'ati fawqa banafsajiyya, wanda in mu 'yan adam ne ba za mu iya hango abun da ta hango ɗin nan ba, sai mu yi amfani da na microscope ko madubin dubarudu na zamani wanda zai kambama shi, ya kaurara shi, ɗan ƙaramin abu ya ninka shi sau miliyoyi kafin idon mu iya ganin sa. Amma ita zuma Allah ya mata baiwar da za ta iya hango wannan abun da ba za mu iya hangowa ba. Kaga idan muka duba, ai wannan tafsirin ayar Alƙur'ani ne, wa auha rabbuka ila nahli anittakhizi minal jibali buyutan wa minash shajari wa mimma ya'rishun summa kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki. Allah ya ce ki shiga daga cikin tafarkokin Ubangijinki da ya miki, wato ki je ki ebo ruwan 'ya'yan itace wanda za ki zo ki samar da zuma, ki samar da giza'ul maliki, ki samar da irin su pollen, su propolis da dai sauransu, waɗanda za su amfani 'yan adam da dabbobi da tsuntsaye da sauransu. Idan muka duba, an ambaci cewa zuma amfani ce ga ɗan adam saboda shine a galabiya. Amma kuma a haƙiƙanin gaskiya, ai in ka duba dabbobi da tsuntsaye da ƙwari duk suna amfani da zuma, akwai masu shan zuma. Malam yake cewa summa iza haddatin nahalatu ala zahratin yani'atin wa balagar rahiqaha istada'a an tatazawwaqahu wa tuhaddida bi hukmi fitratiha miqdara halawatihi. Malam yake cewa idan zuma ta sauka akan fure, wato za ta iya da hikimomin da Allah ya mata na ji da gani, wato ta ɗanɗano iya, wato ta ɗanɗano ƙamshi da daɗi na wannan abun da ta sauka kan nasa. Za ta iya hakaito ƙamshinsa, zaƙinsa da ɗanɗanonsa, wato yadda in ta ebo shi ta san abun da ta ebo. Waɗannan abubuwa duka in ka duba, in banda ƙudura ta Ubangiji, wato me zai kawo su? Ka duba fa anan, ‘'yan ƙwari ne Allah yake bamu bayaninsu, wanda bayani na zamani kuma da ya zo shi, wato aka daɗa wasa'a bincike a kai, sai ake gano haƙiƙanin yadda al'amarin yake sama da tunanin ɗan adam. To wannan abu duka babu abun da zai samu, wato ba abun da zai jawo mana mu ‘yan adam illa mu gane girman Ubangiji da buwayarsa, wato mu bi shari'arsa, wato mu bi umarninsa gwargwadon iyawanmu, saboda ni'imomin fa abun tambaya ne a duniya, a lahira. Allah zai tambaye mu ni'imomin da ya mana, ya muka amfana da su, me muka yi da su. Ana nuna min cewa lokaci na hararar mu. Insha Allah idan muka dawo za mu faɗa kai tsaye kan cututtuka waɗanda zuma ke magancewa kai tsaye, kamar yadda muka saba faɗa a baya. Mun yo guzurin cututtuka manya-manya waɗanda suke damun al'umma, wanda za ka yi amfani da zuma ita kaɗai ɗinta ka warke insha Allah, ko kuma ka yi amfani da zuma da waɗansu magunguna sanannu, in ka haɗa su insha Allah za ka warke akan matsalolinka. Muna fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ya mana jagora, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.